Bayan wannan, har ma wata kotun ta yi hukunci akan ɗaya daga cikin shari'un. To, duk abin nan da ake yi, su maƙiya Kano ba su fasa ƙulle-ƙulle ba da tanade-tanade na yadda ainihin za su jefa jihar a cikin halin ƙaƙanikayi, a cikin tarzoma da tashin hankali. Wannan abu ne wanda mu ba za mu bari ba. Don haka mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano suka ga dacewar su zo su yi wa al'umma bayanai domin su fahimci irin halin da ake ciki. Na farko dai, gwamnati haƙƙi ya rataya a wuyanta na kare wato ainihin rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma ba za ta yi naƙasu a kan aiwatar da wannan ainihin aiki da ke gabanta ba da sauke wannan nauyi da ke kanta ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk kotun da za ta yi hukunci, ba mu da wato wani suka ga shi alƙalin da ya yi wannan hukuncin, domin aikinsa ya yi. Amma doka ta yi tanadi, duk abin da bai maka daɗi ba a hukuncin wata kotu, to ka ɗaukaka ƙara, domin a nan ne za ka iya warware abin da kai kake ganin ya shige maka duhu. To kuma alhamdulillahi, lauyoyinmu tuni mun tattara su, muna yi musu, mun ba su umarni su kalli hukuncin can da waccan kotun ta bayar a tsanake domin ɗaukaka ƙara a kansa. Kuma hukuncin da aka yi na cewa an tauye wani 'yanci na tsohon sarki, to alal haƙiƙa mu a cikin dalilanmu na ɗaukaka ƙara shine muna ganin kamar da gyara a nan. Domin me? Babu wanda ya sa shi a gidan Nasarawa, shine ya kai kansa, kuma yake zaune a nan da son ransa. Inda wani ma da ya ba da haɗin kai ko gudunmuwa, sai mu ce jami'an tsaron da ainihin suka raka shi har izuwa cikin wannan gida. Amma kowa ya san cewa yana gudanar da al'amuransa da mas'alolin da ke gabansa daga wannan gida. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mai girma gwamna da ya ba da umarnin kamu, ya bayar ne saboda ganin irin yadda shirye-shiryen 'yan ta'adda ya yi nisa na haddasa fitina a Kano. Kuma shi a matsayinsa na wato shine jami'in tsaro na ɗaya a jihar Kano, ba zai zauna ya kallo kurin a jefa jihar nan cikin musiba ba. Don haka ya yi wannan umarnin. Kuma shi umarnin ma ai ba a aiwatar da shi ba, ba wanda aka kama, ba wanda aka tsare. To don haka wannan dai abu ne wanda duka dalilai ne da za a harhaɗa. Kamar yadda na faɗa, a shirye muke mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun a sama. Shi alƙalin da ya hukunci, ba mu ce ya yi laifi ba, aikinsa ya yi. Kuma insha Allahu za a same mu ko da yaushe kamar yadda gwamnatin jihar Kano take masu biyayya ga doka, masu bin ƙa'ida. To wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, akwai buƙatar duk lokacin da aka tsinci kai a cikin aikin gwamnati a haɗa kai, a haɗa ƙarfi, a yi aiki tare. Amma abin takaici, sai muke ganin kamar waɗansu jami'an ba a shirye suke su ba da irin wannan haɗin kan ba yadda ya kamata. Misali zan kawo a nan. Mai girma gwamna a matsayinsa na Chief Security Officer, wato jami'i mai kula da harkar tsaro na ɗaya a jihar Kano, shi ya kamata ya ba da umarni. In ba shi ba, sai dai majalisar tsaro ta jiha, su ya kamata su ba da umarni na a hana wani biki na sallah, amma ba daga bakin shi kwamishinan 'yan sanda ba gaskiya. To amma dai alhamdulillahi shi ma ya fahimci haka. Don haka mu muna ganin cewa kamar yadda ake cewa ai umarni ne daga sama, to za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga koma wane ne a sama. Muna ganin girman shugabannin ƙasar nan sosai. Saboda haka duk masu sa baki, domin mun tabbata ba hannu ba kuma ruwan shugaban ƙasa, duk masu sa hannu ko masu sa baki, to ya kamata su daina domin Kano da al'ummar Kano su samu zaman lafiya. Wannan shine dalilin wannan taro namu da ku, don saboda ilmantarwa da yin cikakken bayani yadda al'umma za su fahimta. Kuma ba wannan ne na ƙarshe ba. Lokacin duk da wani abu sabo ya taso wanda ya yi wajabta mana mu kira ku don mai muku bayani, ku kuma ku isar da bayanin ga al'umma, za mu yi haka insha Allah. Na gode.